Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا منها. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Talata, 21 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan uku shekara ta 2026 miladiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sake dawo da mu wannan masallaci mai albarka da ke nan Mu'assasatu Ahmad bin Hanbal a nan Sabon Gida a hayin Ɗan Bushe domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Idan masu bibiyar karatu ba su manta ba, nake ga jiya mun tsaya ne a aya ta 46, haka ne ko? Yau kuma insha Allah za mu tashi aya ta 47 daidai. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون.
Ba'da bismillahir rahmanir rahim. A ayoyin da suka gabata jiya mun ji yadda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin ni'imar da ya mai, wanda aiko shi da yayi da labaruka da ya bashi a cikin Alƙur'ani akwai mu'jiza a ciki. Domin dukkanin abin da ya faru da Annabi Musa lokacin da Allah ya kiraye shi gurin wannan dutse da kiran da ya mushi da zaman da ya a cikin garin Madiyana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya gurin. Amma tare da haka Allah ke bashi labarin kai ka ce yana gurin abin ke faruwa. Wannan kadai ya isa ya zamto cewa wanda suka saurari irin waɗannan abubuwa da manzon Allah ke zuwa da shi, ya ce wato ba su damar su yi imani ba tare da sun yi inkarin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan kadai ya kamata ya zama hujja a gare su. Daga nan sai Allah subhanahu wataala yake bayanin dalilin da ya sa ma Allah ya aiko manzon Allah cikin su, wanda idan da ba dan wannan dalilai ba ma, ko da Allah subhanahu wataala bai aiko manzon Allah ba, hujja kadai ta isa akan mutane, musamman mushrikan da ke garin Makka. Allah ke cewa walaula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim, inda ba dan gudun kada wata musiba ko azaba ta sakko musu ta same su dangane da abubuwan da hannayensu suka aikata ba, ta da idan kuma musibar ta same su, fa yaqulu, za su kafa ma Allah hujja ne, Su ce rabbana laula arsalta ilaina rasula, ya Ubangijinmu, ina ma a ce ka aiko mana mu ma da manzo. Inda kina Allah bai aiko manzon Allah ba, za su kafa ma Allah hujja. Sai su ce inda ka aiko mana da manzo, fanattabi'a ayatika, to lallai fa da za mu bi ayoyinka waɗanda ainihin ka aiko da su, wa nakuna minal mu'minin, kuma lallai za mu zamto daga cikin wato wanda suka yi imani da wannan ayoyi. Kenan wannan hujjar da suke so su faɗawa Allah subhanahu wataala da ire-irensu irin wanda suke Ahlul kitabi na zamanin, sai Allah subhanahu wataala ya aiko manzan Allah ya zamto cewa an katse musu ita wannan hujja. Allah subhanahu wataala cewa ya Ahlul kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir. Allah yake ce ma wa Ahlul kitabi na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ku waɗanda aka bai ma littafi, lallai ku sani fa qad ja'akum rasuluna, dan saƙonmu ya zo muku, yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli, sannan ya zo yana muku bayani dangane da lokacin da ya yanke na fatara, ma'ana an ɗauki tsawon lokaci babu wani manzo da ya zo a wannan lokaci. Dan tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Annabi Isa akwai shekara 500 da wajen 26, kuma kaga duk ƙarni ɗaya shine shekara 100. To yanzu an ce an samu ɗaukewar wahayi daga tsakanin Annabi Isa zuwa manzon Allah shekara 500 da ɗoriya. Kaga duk wani abu na annabta in ba wanda suka yi riko da gaske ba, zaka samu babu wannan athar ɗin. Da haka sai Allah ya aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan kada su kafa hujjar cewa ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Mu yanzu in ka kama mu da azaba ya Allah, ai babu wani ɗan sako mai bishara ko gargaɗi da ya zo mana. Sai Allah ce faqad ja'akum bashirun wa nadhir. To lallai ku sani fa ga mai albishir nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda kuma yake gargaɗi, yanzu gashi nan ya zo muku. Allah ce to wannan dalilin ne dan a yanke muku hanzari, sai Allah subhanahu wataala ya sa ya ainihin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine nan ma'anan ayar Allah ke faɗa haka, laula arsalta ilaina rasula fanattabi'a ayatika, inda ka aiko mana da manzo za mu bi ayoyinka, wa nakuna minal mu'minin, sa'annan za mu zamto daga cikin wanda suka yi ainihin imani. Allah ce falamma ja'ahumul haqqu min indina, yayin da gaskiya ta zo musu daga gurinmu, shine addinin musulunci, yayin da gaskiya ta zo musu shine alqur'ani, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qalu, sai suke cewa laula utiya mithla ma utiya Musa. Ai in har annabin Allah ne wanda ya kamata a ce mun yarda da shi, menene dalilin da yasa ba a bashi irin ayoyin da aka bai ma Annabi Musa ba? Annabi Musa an bashi ayoyi da dama, an bashi ga mutanen Fir'auna, an bashi kuma ga Banu Isra'ila ayoyi daban-daban, tun daga sanda, hannu, ruwan tsofana, kwaɗi, jini, abubuwa daban-daban da fari da ainihin wato ragewar amfanin gona, Allah ya ɗago dutse ya ɗaura musu, duk Allah ya yi irin wannan saboda su yi imani. Suka ce to idan da shi ma annabin Allah ne, in muka ce ba mu yadda ba sai a kawo wata ayar, in ita ma muka ce ba mu yadda ba a kawo wata ayar kamar yadda aka yi wa annabi in Musa mana da ainihin mutanensa. Sai Allah ce awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl, yanzu ashe su din da suke wannan maganar ba su kafirce mawa abin da aka aiko Annabi Musa da shi ba gabanin su waɗannan, mana iyayensu, ai su suka yi zamani da Annabi Musa, sannan kuma su Allah ya dinga saukarwa da waɗannan ayoyin gabaki ɗaya. Ba sun kafirce ma Annabi Musa ɗin ba duk da ayoyin da Allah ya kawo. Qalu sihrani, a wata kira suka ce qalu sahirani, suka ce da Annabi Musa da Annabi Harunan gabaki ɗayan su bokaye ne masu sihiri guda biyu, tazahara, sashen suna taimaka ma sashe, shi Annabi Musa ya taimaka ma Haruna, shi ma Annabi Haruna ya taimaka mishi. Wa qalu inna bi kullin kafirun, suka ce to lallai da annabi wa da Annabi Musa da Annabi Harunan ko da Annabi Musa ma da Annabi Muhammad, mu gabaki ɗayan su ma mun kafirce musu. Wannan shine abin da suka faɗa. Daga nan Allah ke cewa me?
قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين.
فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم، ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله، إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah subhanahu wataala ke cewa qul ya Rasulullah, ka ce da su ya kai manzan Allah, fa'tu bi kitabin min indillah. To idan har da gaske kuke gashi kun ƙaryata ba ku yadda da ainihin Alƙur'ani da Attaura ba, to ku zo da wani littafi mana daga gurin Allah subhanahu wataala, huwa ahda minhuma, wanda shi ya fi shiriya sama da Alƙur'ani ɗin da Attaura. Idan har kun zo min da wannan, attabi'uhu, to ni zan bi wannan littafi, zan kyala Alƙur'ani, in kuntum sadiqin. Idan ko har da gaske kuke, ku zo min da shi. Fa in lam yastajibu laka, idan ko har basu amsa maka ba, basu kawo wani littafin da ya kai Qur'ani da Attaura ba, ballantana ya fi su, fa'alam, to ka sani kai Annabi Muhammad, annama yattabi'una ahwa'ahum, babu wani abu da suke bi face san zuciyarsu. Dama duk wanda yake kan shirka, yake kan bata, zaka ga cewa banda san zuciya ba abin da yake bi, domin babu wani littafi daga Allah da zai ce shi ya karantar da shi wannan shirkar da yake yi. Babu wani dogaro ko hujja ko dalili daga Allah da yake dogaro da ita akan cewa wannan batan da yake kai daga Allah ne. Da ka ba abin da suke bi face san zuciya. Daga nan Allah ke cewa wa man adallu mimman ittaba'a hawahu, shin wane ne ya kai girman bata? Kenan abin da ake nufi, babu wanda ya kai girman bata irin mutumin da ke bin san zuciyar shi bi gairi hudan min Allah, ba tare da shari'a ko wani dalili daga Allah ba. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Lallai mu sani da dai Allah subhanahu wataala baya shiryar da mutanen da suke yin azzalimai. Allah yake cewa me?
ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون.
Na'am.
الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون، وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين.
Na'am. Allah subhanahu wataala yake cewa walaqad wassalna lahumul qawl. Imam Mujahid yake cewa ma'anar wassalna ay walaqad bayyana lahumul qawl. Lallai haƙiƙa mun yi musu bayani daki daki na alƙaulu, zancen Allah, ma'ana ƙissoshi daban-daban. A ba su ƙissar wannan annabi, in ta wuce a ba su na wannan annabi, in ta wuce a ba su na wannan annabi, gwargwadon yadda suke kafircewa, gwargwadon yadda Allah subhanahu wataala ke halakar da waɗannan al'umma. Allah ce ba dan komai nake musu wannan ba, la'allahum yatadhakkarun, ko dan za su wa'aztu. In suka ji na annabi wani da mutanensa ga abin da ya faru, sai Allah ya ba su labari. Idan suka ji labarin abin da ake so su yi imani su koma ga Allah, dan kada abin da ya samu waɗancan ya same su. Idan ba su yi imanin ba, wannan bai hana kuma a ƙara zuwa da wata kissan ba. Shi ma in ba su yi imanin ba, wani shi wassalna, haka muka dinga sadar da zantuttukan da kissoshi daban-daban a gare su dan su wa'aztu su yi imani ga Allah. Allah ce to yanzu in ma ba su yi imanin ba, to daga cikin fa Ahlul kitabi akwai wanda siffofinsu su masu imani ne. Daga ciki Allah ke cewa alladhina atainahumul kitaba min qablihi, lallai waɗanda muka ba su littafi su ne a waɗansu malaman tafsiri suka ce ana nufin Yahudawa. Min qablihi, gabanin Alqur'anin Allah ya saka musu da Attaura. Hum bihi yu'minun, su ne wanda idan suka ji Alqur'ani sai ka ji kuma sun yi imani da ainihin Alqur'anin. Irin su ne Allah subhanahu wataala ke cewa alladhina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bi. Lallai waɗanda aka ba su littafi cikin Yahudawa suna karanta shi karatu na tadabburi da imani da Annabi Musa, irin su ne waɗanda idan aka karanta musu Alƙur'ani zaka ji suna imani da shi wannan ainihin Alƙur'ani. Allah subhanahu wataala abin da yake ba labari kenan. Waɗansu kuma cikin malamai suka ce ana magana ne dangane da abin da ya shafi ahlul kitabin amma Kirista.
Saboda a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana garin Madina, sarki Najashi sai ya aiko mishi da waɗansu malamai masu bauta guda 70. Da suka zo garin Madina suka tambayi manzon Allah ina yake, aka nuna musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka nuna musu kaje suka jima suna ta tattaunawa da shi. Bayan sun gama tattaunawa, manzon Allah ce to in karanta muku wani abu na Alƙur'ani ku ji. Suka ce manzon Allah ya karanta musu, sai ya karanta musu suratu Yasin tun daga farko har ƙarshe, suna ta'ammuli suna tadabburi. Manzon Allah yana ƙare karanta wannan suratu Yasin, kawai sai suka fashe da kuka. Suna fashewa da kuka nan da nan sai imani ya kama, suka ce sun yi imani da Allah subhanahu wata'ala. To irin su ne cikin suratu Ali Imran Allah subhanahu wata'ala yayi maganar waɗannan ainihin qissisina cewa lallai la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku ma idakum wala tajidannahum wa tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma 'arafu min al-haqqi yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a shahidin. Allah subhanahu wata'ala yake cewa lallai ku sani fa waɗanda suka fi adawa ga waɗanda suke muminai su ne fa Yahudawa, sai kuma waɗanda suke mushrikai. Wani shi latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu, sai Allah ce al Yahuda wal ladina ashraku. Sun fi nuna adawa ga muminai Yahudawa da kuma wanda suke ainihin mushrikai. Amma sai ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Za ku samu a cikin waɗanda ba musulmai ba waɗanda suka fi kusancin soyayya da nuna ƙauna ga muminai su ne waɗanda suke cewa mu Kirista ne, mu ba ainihin wa Yahudawa ba ne, sa'an nan mu ba mushrikai ba ne. Allah ce ba dan wani abu yasa aka samu wannan ba, zalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. A cikin su akwai wanda suka yi dedicated lokacin su kawai bauta ga Allah, waɗansu kuma malamai ne daga cikin su suna cewa lallai mu ku sani mu fa mu ne nasara, ma'ana masu taimakon addinin Annabi Isa. To su ɗin nan wa idza sami'u ma unzila ila rasul, idan suka ji abin da aka saka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na daga Alqur'ani ana karantawa, sai Alqur'ani ya dinga yin tasiri a cikin zuciyarsu. Kafin ka ce mi sai ga suna kuka da idanuwansu, ruwa na zuba, sa'annan suna cewa sun yi imani ga Allah. To wannan ayar aka ce ta sauka ne akan ainihin waɗannan Kirista. To kenan wannan ayar ta yiwu tana magana ne ta ƙunshi Ahlul kitabi din gabaki ɗaya da Allah ke magana, sun ƙunshi kuma ainihin Kirista da ke cikin su. To su in suka ji Alƙur'ani, daman sun yi imani da Annabi Isa ko kuma waɗancan sun yi imani da Annabi Musa, ana karanta musu Alƙur'ani sai su ji yayi daidai da addinin da suke kai, sai su dawo su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ke cewa wa idza yutla alaihim, idan ana karanta Alƙur'ani akan su, qalu, sai ka ji suna cewa amanna bihi, lallai mu mun yi imani da shi Alƙur'anin, innahu alhaqqu min rabbina, lallai Alƙur'ani gaskiya ne daga Ubangijinmu yake, inna kunna min qablihi muslimina. Dama mu din fa ku sani kafin Alƙur'anin yazo dama mu musulmai ne. Kenan daman addinin Allah gabaki ɗaya duk wanda annabawa suke zuwa da shi, inna dina indallahi alislam. Annabi Musa da yazo musulunci yayi, Annabi Isa da yazo musulunci yake. Nan musulunci ko kalmar al-islam ba wani abu ne kagagge. A'a, mu ma al'ummar manzo Allah musuluncin da muke yi domin shine addini a gurin Allah shi kadai. Idan ba addinin musulunci ba, Allah bai saba sauko da wani ainihin addini ba. Shi yasa Allah yake kore mawa Annabi Ibrahim yake cewa ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima, kuma wa ma kana minal mushrikin. Kaga Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam Allah ya kore mishi cewa shi fa ba Yahudi ba ne, sa'an nan ba nasara ba ne, kuma bai taba zamowa wanda ke Kirista ba. Amma abin da Annabi Ibrahim ya kasance hanifan, addini ne mai kakke zuwa ga Allah, musliman, kuma sa'an nan musulmi ne. Da haka Allah subhanahu wataala ya faɗi cewa waɗannan Ahlul kitabi na gaskiya su ma idan sun ji Alƙur'ani imani suke yi da shi, sa'an nan su ce daman kafin zuwan Alƙur'anin dama ɗin ma mu ma ainihin musulmai ne. Daga Allah ke cewa me?
أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا.
Na'am.
ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون.
Allah subhanahu wataala ke cewa to irin waɗannan Ahlul kitabi, ulaika yu'tawna ajrahum marratayn, irin su ne waɗanda ake ba su ladaddakin su ruɓi biyu, ladan imani da suka yi da annabin da Allah ya aiko musu, Annabi Musa idan ainihin Yahudawa ne, Annabi Isa waɗanda suke in Kirista ne, sun yi imani da shi, Allah zai ba su cikakken ladan imaninsu da annabin da Allah ya aiko musu. Sa'annan Allah zai ba su kuma ladan imani da suka yi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ce bima sabaru, ma'ana zuciya tana jin zafi, ta ɗarsu, ta kafu akan wani addini, akan wani imani, a lokaci guda kuma sai a ce a'a, yanzu addinin da kake kai ka haƙura, ba shi Allah yake so ba, yanzu wani sabon addini ne wanda Annabi Muhammad ya zo da shi. Idan ba ka yi haƙuri ba, ba za ka iya wannan ainihin addinin ba. Sai Allah ce to saboda haka su duk wanda kaga sun yi wannan, sun yi imani ne bima sabaru, an ba su ladan saboda haƙuri da suka yi. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a, kuma daga cikin siffofinsu sukan tunkuɗe mummuna da kyakkyawa. Idan an aikata musu ayyuka wanda suke munana, su kuma sai su mai da kyakkyawa akan wannan mummuna da aka musu. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, Allah ce daga cikin abin da muka azurta su, sashe ba duka ba, sukan ɗiba su siyar domin Allah subhanahu wataala. Domin al-infaqu, ciyarwa, tana ɗaya daga cikin siffofi na mutanen kirki, siffofi na waɗanda suke sun yi imani da Allah subhanahu wataala. Shine alamar cewa ɗan abin da Allah ya bashi ko yaya yake. Li yunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Gwargwadon abin da Allah subhanahu wataala ya ba su, in ya ba su cikin yalwa, su ma sai su yalwata wa mutane. Idan an kuntata abin babu yawa, in loma ɗaya suke da shi, suna iya cewa su bayar, saboda suna da tabbas ɗin cewa Allah subhanahu wataala sai ya mayar da musu da wannan abin da suka ciyar. To haka wannan tana daga cikin ainihin siffofin. Sai Allah ke cewa me?
وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم.
Na'am.
وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Allah subhanahu wataala yake cewa daga cikin siffofinsu, wa idza sami'u lagwa, a duk lokacin da suka ji wani abu na wargi, na wasa, na abin da yake ba shi da alaka da addini, a'radu anhu, zaga sun kauda kai daga wannan abin, dan sun san in minti ɗaya suka bata sai Allah ya tambaye su ya aka yi suka bata wannan minti ɗayan. Wa qalu, zaka ji suna cewa lana a'maluna, lallai mu aikin mu yana gare mu, mun san ladan mu na gurin Allah, wala kum a'malukum, kuma aikin da kuke aikatawa naku yana gare ku, salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku, la nabtagil jahilina, mu ba ma budar ainihin wanda suke jahilai. Wannan ayar malamai sun kawo asbabu daban-daban na sauka ita wannan ayar. Daga ciki akwai hadisin da ya zo ko cikin sira cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana garin Madina kafin ya hijira ya dawo garin Makka. Sai aka samu waɗansu wanda su ma sarkin Habasha ya tura su zuwa garin Makka, sun ji labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin labarin shi ya yaɗu a cikin gari. Aje a jiyo wai wannan wani mutum ne ke da'awar annabta ne haka. Da suka zo sai suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a masallacin Ka'aba yana zaune. Su Abu Jahal ibn Hisham suna can zaune suna kallon su. Suka zo su 10 zuwa mutum 20 ko kusa da 20. Da suka je suka zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna ta mai tambayoyi, ana ta muhawara. Bayan an yi muhawara ta kai muhawara, sai suka buƙaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma ya karanta musu alqur'ani. Manzon Allah ya karanta musu alqur'ani. Bayan ya karanta musu, imani ya shige su, sai suka karɓa ainihin imani. Bayan sun yi imani, da suka taso za su koma gida, Abu Jahal cikin tawagashi sai ya zo ya tare su akan hanya. Yace ban taɓa ganin mutane waɗanda suke wawaye masu ƙarancin hankali ba irin ku. Yanzu ya za a aiko ku tun daga Habasha kan kawai ku zo ku binciki ya halin wannan mutumin yake. Daga zuwa kuma sai muku daɗin baki sai kuka yi imani da shi, ba mu taɓa ganin masu ƙarancin ilimi ba irin ku. Suna gaya musu maganganu na katobara, amma suka shiru suka ƙyale su. Bayan sun gama gaya musu irin wannan maganganu, sai suke cewa da su salamun alaikum, lallai abinda za mu ce da ku amincin Allah tabbata gare ku.
Amaluna lana wa amalukum lakum. Daka mu aikinmu mun yi imani, mun san cewa mun yarda da abin da muka gani a gurin shi. To yanzu koma me zai janyo mana wannan ainihin namu ne. Ku kuma kafirce mushin da kuka yi, wannan kuma aikin ku ne. Da haka yin salamun alaikum la nabtagil jahilin. Mu ba za mu dinga mayar muku da magana ta jahilci irin yadda kuke jifan mu da ita ba. Akwai kuma hadisi wanda ya inganta na Abdullahi ibn Salam. Abdullahi ibn Salam ɗaya ne daga cikin malaman Yahudawa kuma babban malamin da ake ji da shi. A garin Madina ya zo gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tabbatar da Annabi Muhammad manzan Allah ne. Sai ya imani da shi. Bayan ya yi imani da shi, ce to bari in nuna maka halin mutanen mu Yahudawa. Yanzu ka aika a kira su, ni zan tafi in je in ɓoye, ka tambaye su wane ne Abdullahi ibn Salam, za su faɗa maka man ana. Manzo Allah ya sa aka kira Yahudawa. Abdullahi ibn Salam ya shiga ɗaki ya ainihin ɓoye. Sai yake ce musu, shin kun san wane ne Abdullahi ibn Salam a cikin ku? Suka ce na'am, ai mu muka san waye Abdullahi ibn Salam. Huwa sayyiduna wa a'lamuna. Lallai shi Abdullahi ibn Salam shi shugabanmu ne kuma mafi ilimin cikin mu. Sai manzo Allah ce to ara'aytum, ku bani labari. Law annahum amana bi, law annahu amana bi, ina a ce yanzu yayi imani da ni. Shin kuma za ku yi imani da ni? Suka ce ina, har abada ba zai taɓa imani da kai ba. Ai mutum ne wanda ke faƙihi mai ilimi, me zai gani a gurinka yayi imani da kai? Manzo Allah ya ƙara maimaita musu. To yanzu idan yayi imani da ni fa, suka ce ai ba zai taɓa imani da kai ba. Yanzu aka mu ɗauka a yayi imanin, suka ce ina, ba zai yi imanin ba. Suka ce, ya ce to yanzu idan yayi imanin kuma za ku? Suka ce in ko har yayi imani mu ma za mu imani. Sai manzo Allah ce fito daga inda kake. Yana fitowa sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa annahu rasulullah. Na shaida babu abin bauta bisa cancanta face Allah, kuma wannan da kuke gani annabin Allah ne, na yi imani da shi. Suka ce ai babu mafi sharri a cikin mu irin wannan mutumin da kake gani. Babu jahili wanda bai san komai ba irin wannan da kake gani. Manzo Allah ce ah, ba yanzu ku gama faɗin kaza da kaza akan shi ba? Suka ce eh, ai dan muna jin kunya ne, saboda kan mun faɗi wannan mummunan magana akan shi a karan farko, kace a cikin mu akwai wawaye dama, kuma ka zo kana cewa mun yi giban shi. To amma tunda ya fito gashi mun gan shi yana ganin mu, shi yasa muke faɗa maka ga asalin true color nashi. Wannan shine abin da ake kira suna Abdullahi ibn Salam. To bayan suna gama faɗa mishi wannan, shi ma sai yake faɗa musu wannan a cewa lana a'maluna wa lakum a'malukum. Yanzu kun zage ni, kun ci mutunci na, amma ku sani la nabtagil jahilin. Mu idan jahilai sun gaya mana mummunan magana, to mu ba za mu faɗi mummunan magana akan su ba. Sai Allah ke cewa ne
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. وقالوا إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana garin Makka ya samu kariya da taimako na amminsa Abu Talib. Duk iya taimakon da yake so ya baiwa manzo Allah. Sannan yana son manzon Allah hubban tabi'iyyan ba hubban shar'iyyan ba. Ma'ana yana ƙaunar manzon Allah na ɗabi'a a matsayin shi na ɗan ɗan uwansa. Wannan kuma soyayya dama Allah yakan jefa mawa ainihin mutane. Kaji kana son danginka, kana son ɗan ɗan uwanka, wannan soyayyar ta ɗabi'a ce. Amma ɗabi'a ta shari'a shine wanda ma baka da dangantaka da shi, amma saboda yana son Allah sai ka ji kana son shi domin wa? Domin Allah ɗin. To wannan shi soyayyar da ainihin Abu Talib yake mai ba wai dan saboda me san da manzan Allah yake wa Allah ba, ko dan saboda aiko shi da Allah ya ba dan wannan san ba ne. Domin inda wannan san ne me ya kamata yi? Sai ya karɓa ya imani ba, amma yana ba shi kariya ta kowane fuska, ba zai yadda a taɓa shi ba dan ɗan ɗan uwan shi ne. Shi aka bai mawa amana. To shi kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana kwaɗayin Allah subhanahu wata'ala ya bashi iko ya ainihin karɓa addinin musulunci. Da mutuwa ta zo mishi Sai su Abu Jahal, ‘yan uwa Ibn Hisham, suka zo suka ainihin zagaye shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yazo. Manzo Allah na laƙana mai na cewa ka ce la ilaha illallah, ta zamo kalmar ka ta ƙarshe, ni zan tsaya maka a gaban Allah subhanahu wata'ala. Shi kuma Abu Jahal sai kalle shi, zaka ba mu kunya, addinin ƙananan yara, yanzu zaka bar addinin ainihin babanku ka ba addinin yara? Da ka sai ya kalli manzon Allah, sai ya kalli su Abu Jahal, ƙarshe sai ce ala millati wato Abu Talib, ya ce akan addinin ainihin Abu Talib, addinin kaka da kakanni, ba zan karɓar na addinin ba. Kawai sai ya cika akan haka. Manzon Allah abin ya yi mishi zafi akan cewa wanda ya bashi kariya, ya bashi kulawa duk ta inda take, amma kuma Allah bai kaddari cewa zai mutu da ainihin addinin musulunci ba. Sai Allah yake bashi, yake lallashin shi, yana cewa innaka la tahdi man ahbabta, lallai kai ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba, saboda shiriyar kinsawa a cikin zuciya ba taka bace. Ita kalma, ita ainihin shiriya kaddara ce. Duk wanda zai shirya, Allah Ubangiji ya riga ya rubuta a Lauhul Mahfuz, Allah ya rubuta a kaddarar shi cewa zai karɓi shiriya. Wanda Allah bai kaddara mishi ba, duk yanda ka so ya karɓi shiriya, ba zai karɓi shiriya ba. Haka innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Sai dai Allah subhanahu wataala shi yake shiryar da wanda ya ga dama, ya kaddara mishi shiriya. Wa huwa a'lamu bil muhtadin. Allah subhanahu wataala shine mafi sanin waɗanda suke kan tafarki madaidaici. Tare da haka Qurayshawa, mushrikan garin Makka, manzo Allah na ta kiransu dai bai ƙasa a gwiwa ba, amma abin da suke ce mishi suna bashi uzuri. Wa qalu, suke cewa da shi, inna tabi'ul huda ma'ak, idan har muka koma muka karɓi shiriya tare da kai, ma'ana abin da ka zo da shi muka yadda cewa da gaske Allah ne ya aiko ka, kuma muka imani da haka, nutakhattaf min ardina, to matsalar da za a samu shine za a zo a dinga mai ɗauki ɗaiɗai a garin mu Maka. Larabawa da suke kewaye da mu ba za su ban mu ba, za a dawo kuma yanzu ana kashe mu, sai an kore mu daga gidajenmu. Wannan uzurin yasa ba za mu yi imani da kai ba, sai dai kai haƙuri saboda mu kare ainihin mutuncinmu, mu kare ƙasanmu, mu kare gidajenmu da akan mu imani da kai. Sai Allah ke cewa da su, awalam numakkin lahum haraman amina, yanzu ko a lokacin da suke shirka suke kafircin, ba mu muka ba su dama muka ba su kariya bai zamto ita farfajiyar garin Makka muke ba ta kariya, har idan an zo za a yaƙe ta ma sai mu aiko da ainihin tsuntsaye su taimaka musu gurin yaƙin. Wannan fa a halin suna ne suna ainihin shirka kenan. Kuma a wannan lokacin su ba kayan marmari gare su ba, amma yujuba ilaihi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Ƙasashen da suke kewaye da su irin Ta'ifa da ƙasashe wanda suke masu nisa da su, duk irin nau'in kayan marmari da suke waɗancan gurare, Allah ce ana kawowa garin Makka. Wannan arziki ne da gare mu, falala ce da ni'ima muka ainihin yi muku, amma walakinna aktharuhum la ya'lamun. Da yawan su ba su san cewa Allah ne ya musu wannan falalar ba. Idan ma sun karɓi addinin musulunci, Allah zai ba su kariya sama da ya ba su a lokacin da suke ainihin shirka. Sai Allah ke cewa me?
وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين.
Na'am.
وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلكي القرى إلا وأهلها ظالمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa kam ahlakna min qaryatin batirat ma'ishataha. Alƙaryu nawa nawa ne waɗanda muka halakar da su saboda sun wuce gona da iri a gurin arzikin da muka ba su. Allah ce mun ba su arziki ta kowane ɓangare. Mun ba su arziki ta ɓangaren mulki da ƙarfi. Mun ba su arziki ta ɓangaren kuɗi. In ana magana kuɗi, kuɗin da aka yi a da ba za a taɓa yin shi ba har duniya ta tashi. Da haka Allah ya yi musu irin wannan, ya musu technology, ya yi musu dukkanin wani abu da ɗan adam yake buƙata.
To dan adam idan Allah ya bashi wannan arzikin buru koko kuma sai ya ga cewa ƙarshe cancanta shi ce kamata ci daman ya samu, ba wai Allah ya bashi ba. Sai su koma kuma suna yaƙi da wa? Da Allah subhanahu wata'ala. Duk wanda yake da alaka da addini kuma ya zamo abokin gabansu. To Allah ce da yawa yawa an yi waɗannan batirat ma'ishataha, wanda wannan arzikin da Allah subhanahu wata'ala ya basu sai sanya suka zamto suna kafafa da shi. Shi sa Allah subhanahu wata'ala ya buga mana misalin wata ainihin alƙarya wanda kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin. Ka duba irin arzikin da Allah ta ko ina arziki na zuwa, amma fa kafarat bi an'umillah, sai suka kafirce ma ni'imar Allah, suna ganin cewa daman nasu ne ba Allah ya ba su ba. Amma fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah subhanahu wataala sai na ɗanɗana musu azaba ta ainihin tsoro da firgici da yunwa. Me ya janyo musu? Hannayensu. Kenan ayar abin take haska mana, duk lokacin da kaga Allah subhanahu wataala ya maka ni'ima, kowace irin ni'ima, wannan ni'ima ce Allah ya baka ta ilimi, ilimin na zamani ko ilimi na addini, ko Allah subhanahu wataala ya baka arziki, ko ya hada maka da ilimin ma da na zamanin da na addinin da kuma arzikin, dan Allah yakan yi mawa wani haka, wani domin rabo ne na Allah. Wani sai Allah ya bashi ilimin zamani zalla, za ga cewa bai san komai a lahira ba. Ya'lamuna zahiran min hayatid dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. In dai rayuwar duniya ne zaka ce a nemo wani injiniya, wani professor, wani ya san duniya, ya san shiga da fice, amma maganar lahira wani ko qul huwallahu ko musulmi ne ba zai iya karanta maka daidai ba. Kaga akwai wanda Allah ke ma wannan. Wani kuma sai Allah ya bashi ilimin duniyan, ya bashi ilimin lahiran. Wani irin yadda Allah ya mawa magabata a da. In ana maganar abin da ya shafi likitanci ko technology, za ka ga cewa asalin su wanda suke da wannan malaman musulunci su ke da ilimin addinin kuma su ke da ilimin zamanin. Yanzu ne za ka samu saboda bugun duniya, musamman a Najeriya, saboda wani ya so ya karatun bokon ya kai wani matsayi, amma iyayen shi Allah ya jarabta babu, sai ya koma kuma ya koma karatun addinin, sai Allah ya bashi rabo a wannan ɓangaren. Wani kuma iyayen nashi da matsaka tsaki ne, za ka cewa su ba wai 'yan kasuwa ba ne, ba wasu hamshakan ma'aikatan gwamnati ba ne, amma suna da rufin asiri. Karatun bokon ko ba mai zurfi ba, sai su sanya shi a hanya ya karatun alƙur'ani, ya san ƙur'ani, ya san ainihin fiƙihu. Sa'annan a gaba shi in yi hozilin a rayuwa sai su gaba karatun bokon, sai ga Allah ya haɗa mai ga bokon ga kuma me ga ainihin addini. Wani kuma sai ka samu ɗan gidan masu kuɗi ne, kaga wani babban malami ne, amma duka an haɗa mai tun da ya taso an danne mai kan shi. Yanzu kawai abin da ake so ya ta wasa da bindin, ya je ya karatu, sai ya tashi ga ganshi gashi malamin addini ɗan zamani. Idan ana magana gurin kuma infaƙi da ciyarwa, sai ga kuma babu wanda ya kai su. Kaga wannan ni'ima ce, falala ce ta Allah. Dukkanin waɗannan kowanne falala ne, da kowanne kuma mutum zai iya neman lahira. Idan aka baka ilimin duniyan, in kasu zaka nemi lahira da shi. Idan aka haɗa maka biyan, shi ma in kasu zaka nemi lahira, in kasu zaka fanɗare. Idan aka haɗa maka kuma ukun gaba ɗaya har da dukiyar, shi ma dukkanin shi in ka ga dama ka nemi lahira, idan ka ga dama ka ainihin nemi me ka nemi wuta da shi. Shi sa Allah ya musu wannan albarkar, ya ba su dukiya da yawa yawan su, amma suka wuce gona da iri gurin shirka ga Allah da kafirce mawa wannan ni'imar da Allah ya musu. Allah ce fatilka masakinuhum, gashi can ka je ka duba, zaka ga gidajensu ne na tarihi, ya zama gidajen tarihi. Lam tuskan min ba'dihim illa qalila. Waɗansu gidajen yanzu ba ma a zama a ci sai ‘yan kaɗan daga cikin gidajen. Yanzu ko a ƙasar mu idan muka ɗauka za mu gani akwai waɗanda Allah subhanahu wataala ya ba su dama suka tara duniyar, sa'annan suka gina manya-manyan gidaje da kamfanoni. Wani wallahi sai ya gama gina gidan, a lokacin da za a tare shi da iyalin shi kuma sai Allah ya ɗauki ran shi. Gidan kuma yanzu da ya bari ya fi ƙarfin iyalansa, sai dai a ce a sanya shi a kasuwa a rabawa magada. Bai shiga ya zauna ba, lamtuskan a ciki, bai shiga ya zauna ba, iyalan shi ya fi ƙarfinsu, ba za su iya zama ba, sai a nemo wanda ba shi da alaƙa ta kusa ko ta nesa ma da shi, sai a ce shi zai sai gidan. Wallahi wani in ya sai gidan sai dai ya bar shi a matsayin gidan tarihi, dan shi kuma ya fi ƙarfin gidan. Ko kuma a'a, yau da ko wato irin rayuwa yau da gobe ba za ta ba shi damar iya zama a wannan gidan ba, la'alla ma ba a garin yake ba, wani ma ba ƙasa yake ba, ya dai siye shi a matsayin kawai dai asset ne kawai. Sai gidan a bashi ya ta ƙura, a nemo masu gadi, wannan ya tafi a kawo wannan, gidan ya tashi kaga ciyawa nau da gobe, a yi tawa gidan wahala. Wanda ya gina bai taɓa shiga ba, wanda ya siya ma ba zai zauna ba. Yanzu ba akwai, yanzu misali in aka je Maiduguri ba akwai gidan Mai da Raba ba yanzu?
Mu da muke yara, mu da muka taso, mu ba mu san shi ba, amma dai muna tasowa ce akwai mai da raba duk duniya a lokacin cewa yake ba mai kuɗin shi, a ce mai wanda ya gina gida na zinare. Amma kwanaki da naga gidan, gida ne iya ganin ka, wallahi ya zama hira a dinga zuwa ana selfie ba, ana shiga a ɗauka, ba ɗan shi ko ɗaya, ba matar shi, ba kowa. Ga gidan nan yanzu Allah subhanahu wataala ya bar shi ya zama gidan tarihi. Idan aka ce ina mai gidan, sai a ce ya taɓa rayuwa a Najeriya, an yi mai kuɗi iri kaza, amma yanzu babu kowa a ciki. Yanzu idan ka tafi Kano, za ka je ka tarar irin su Sharaɗa, kamfanoni ne gurin ai. Wani kamfanin in ka je ya fara tsatsa, ina masu kamfanin? Ba sa nan. Yanzu injinan sai a nemo waɗanda suke 'yan gwangwan, a ce a zo a ɗauki inji kaza. Injin ya mutu, yanzu ba zai yi aiki ba. Wanda ya kashe kuɗi ya samar da abin, yanzu in bai yi aikin Allah ba, da Allah mai amfanin dukiyar? Da wanda ya irin wannan gidajen, ya irin wannan kamfanonin, idan har ya mutu a ce bai da alaka da addini, kuma a ce musulmi ne, yanzu shi bai ci dukiyar ba ko ba a kai shi da ita lahira ba. Sa'an nan yanzu idan ya je lahira, Allah zai tambaye shi menene amfanin dukiyar. Shi yasa duk wanda Allah ya mai arziki, ya gina da alaka da addini, ta inda ake karantar da addini, yana zuwa yana jin wa'azi yau da gobe dai, duk da akwai zafi, ya ɗan yi abin da ya kamata, to ya gode ma Allah, dan bayin kanshi ba ne. Dan akwai waɗanda suna son su zo su yi aikin, Allah bai san abin, sai ya dinga sanya musu shugule yawa. Yau yana America, gobe yana Ingila, jibi yana kaza. Yaushe zai samu damar a ce ya samu rana ɗaya ma ya zo inda ake karatu? Bai samu dama ba. Inda zai huta ma ya dan buɗe waya dan karatu, a'a, babu. An dinga turo mai da wasu abubuwa kenan. Mai gida, ana buƙatar ka duba file kaza, daman file kaza. Da idan ya tafi wata ƙasa hutu, ba fa hutu ya tafi ba, yanzu ya tafi hotel ne wai dan ya samu sauƙi, shi ma ba sauƙi, file file kuma za ta duba. In an gama, an gama turawa, kuma ana ƙara dawowa dai za a ɗaura daga inda ka tsaya. In an yi magana, to yanzu yaushe za a huta? Ce a yanzu aka fara neman kuɗin nan fa. To ila mata, har zuwa yaushe? Har lokaci sai ya zo, ya zo ƙarshe, ba za ka ankara ba sai mutum na bakin kabari, ga mutuwa ta zo kuma. Hatta a tahul yaqin kenan. A lokacin mutuwa ta zo, wanda ita ce tabbas, abin da ya kamata a ce an yi da dukiyar ba a samu dama an yi ba. Allah kada ka jarabce mu da irin waɗannan abubuwa. Allah ka ba mu ikon yin aiki da abin da ka ba mu komin kankantarsa. Ina fata mun gane. Allah ya faɗa mana irin wanda ce fatilka masakinuhum, waɗancan gashi can gidajensu ne, lam tuskan min ba'dihim illa qalila. Bayan sun ƙaura sun bar gidan sun mutu, ba wanda suka zauna a gidan face 'yan kaɗan. Wa kunna nahnu alwarithina. Allah ce mu ɗin da kuke gani mu ne masu gajewa. Idan ya gama muka ƙwace kuma sai mu gaje, sai mu ba wasu, su ma in sun gama rayuwar sai mu ƙwace, sai mu bai ma wasu. Ƙarshe dai Allah zai gaje duniyar da abin da ke cikin ta, daman nashi ne. Allah ce mu ɗin nan dai mu ne masu gajewa. Sai Allah ke cewa ne wa ma kana rabbuka muhlikal qura, Ubangijinka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai zamo yana halakar da alƙaryu ba hatta ya ba'atha fi ummiha rasula, face sai Allah ya aika ma birnin wannan gari da manzo. Ma'ana Allah baya aiko manzo dan ƙauye asali, sai kaga cewa wayayye ne. Shi yasa dukkanin wanda suke gadan kayan annabta, ko da kai kake ganin ba su da ilimi na zamani, to wallahi wayayyu ne. Duk wanda Allah ya bashi addini ya gama wayewa. Idan ya ga dama shi ya wofintar da darajar da Allah mai wannan, kuma shi ya ga dama. Kaga cewa Allah ya maka addini kuma ya baka dama kana da'awa akan addini, ka koma kana maula inda za a zage ka, a zage masu addini, a ce masu addini maha'inta ne, mazalinta ne, wannan kuma kai ka janyo, amma ba Allah ya maka wannan ba. Kai duk wata ni'ima da Allah zai maka ya riga ya gama maka. Ka zamo mai kamewa, ka zamto cewa mai tsantseni, ka dinga neman wa addinin martaba, kai kuma sai Allah ya martaba ka. Za ga jama'a suna ganin girman ka daidai gwargwado, saboda kai dai baka shiga gonarsu ba, baka wulaƙanta su ba. Daman kai ba wulakantacce ba ne. Ai daman mai wulaƙanta mutane sai wanda ke wulakantacce, shi ke wulaƙanta mutane. To kai da kake da addini baka da alaka da wulakanci, ballantana ka dinga wulaƙanta mutane. Sai ka girmama addini, ka girmama mutane, kai ma a girmama ka, sai a girmama addinin. To da haka za ga idan Allah ya tashi aikowa, sai ya aiko da ɗan birni annabi a cikin birnin wannan gari, yatlu alaihim ayatina, yana karanta musu ayoyinmu. Allah ce wa ma kunna muhlikil qura, da ɗai ba mu taɓa zamowa masu halakar da ainihin wato alƙarya ba, illa wa ahluha zalimun, face sai dai idan mutanen wannan alƙaryar mun aiko musu da manzo, an ba su ayoyi da suka buƙata, suka ƙaryata, suka wuce gona da iri, to nan ne fa ga Allah subhanahu wataala ya halakar da su dan sun cancanta halakar da su. Sai Allah ke cewa me?
وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون.
Allah subhanahu wataala bai gushe ba yana ƙara nuna mana ita wannan duniya da muke ganin ta fa. Muna ganin girmanta, muna jin daɗin ta, ce kai, duniya akwai daɗi. Ba fa gurin zama bace ba. In kana buƙatar ka ga maha'inci na gaske, to ita ce duniya. To ka kwatanta ita duniyar da lahira mana. Allah ce wa ma utitum min shay'in, aka kawo shi na kira. Babu wani abu da kake ganin ka samu Allah ya baka a gidan duniya, ko meye shi, ko mun tare shi, ko mun yawan shi. Allah ce famata'ul hayati dunya wa zinatuha, ba wani abu ne face dan jin daɗi ne na duniya na ɗan wani lokaci kaɗan mai ƙarewa, kuma ba wani abu ne face kwalliya ce kawai, ba tabbas ba ne, khayal. Mun san khayal ai. Ita duniya gaba ɗayanta imagination ne, tunani ne, ita ba tabbas bace, dan hanyar wucewa ce. Amma sai ake ƙawata maka ita, sai kake ganta kaman da gaske tabbas ne, kuma gani kake idan ka zauna kaman dawwama za ka yi. To idan ka kwatanta ta da abin da Allah ya tare da maka, wa ma inda Allah khairun wa abqa, abin da Allah subhanahu wataala ya tattalan maka na gidan lahira idan ka yi imani, Allah ce shine yafi alkhairi, shi yafi wanzuwa, dan shi baya karewa. Shi yasa hadisi ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa, ya ce kun ga ita wannan duniyar da abin da ake cikin ta gaba ɗaya da Allah zai bai wa ɗan adam, idan ya kwatanta ta da lahira da abin da Allah ya tattala wa ɗan adam a lahira, kwatankwacin mutum ya ɗauki ɗan yatsan shi ne sai ya tsoma shi a cikin teku, sai ya fito da ɗan yatsan nashi. Dan Allah tekun nan wani abu zai rage? Ya ce to ita lahira ita ce kamar tekun, ita duniya ita ce kamar wannan abin da ka ɗauko, ka ga baka ɗauko komi ba. Wannan shine kwatankwacin duniya idan ka kwatanta ta da lahira. Duk abin da kake ganin ka samu, duk duniyar da abin da ke cikinta, da jin daɗin, da iyalan, da gidan, da suturar, da duk abin da Allah ya baka, kai da ba wannan ba ma, a ɗauko wata duniya a ƙara ƙara ma a ce je ka, duk an baka ita. To kwatankwacinta da lahira, in ka kwatanta abin da Allah ya tattala wanda yake muttaki, to Allah ce wallahi bai wuce wannan ba. Sai Allah yake cewa afala taqilun, ba za ku yi hankali ba ne ku fahimci ita wannan duniya cewa mayaudariya ce? To dan adam dai ya kamata yayi hankali, ya koma cikin taitayinsa, ya zamto duk abin da Allah ya bashi akwai rabon lahira, ya zamto yana gina wa kanshi ita lahirar, domin lahira ba wanda ke gina ma wani. Idan ka gina wa kanka aljanna, kai ka gina wa kanka aljanna, kuma ana gina ta a duniya ne. Ita annafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. Ita kanta zuciyar kuka take akan ita wannan duniyar. Ta gane cewa duniya mai yaudariya ce, sai ta gane cewa kuɓuta daga ita wannan duniyar tarku ma fiha, ka haƙura ka bar abin da ke cikin duniyar, kai zuhudu. In na ce kai zuhudu, ban ce ka daina cin abinci ba. In na ce kai zuhudu, ban ce ka daina ɗinka kaya mai kyau kana sawa, ko hula mai kyau, ko mota mai kyau ba. Amma ya zamto duk abin da za ka yi ba zai ci karo da lahirarka ba. Sannan duk abin da za ka yi kana ƙoƙari na lahirar da za ka gina ya fi na duniyar. Domin la dara lil mar'i ba'da al mauti yaskunuha illa allati kana qabla al mauti yabniha. Babu wani gida da ɗan adam fa zai zauna bayan ya mutu sai gidan da ya gina kafin ya mutu din. Fa in banaha bi khairin taba maskanuha wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Idan ya gina gidan lahira da alkhairi, to lallai gurin zaman nashi tsaba, mana madalla, gidan yayi kyau, yayi daɗi, gurin zaman shine aljanna. Allah ka ba mu ita aljanna nan. Amma idan ya gina lahira da sharri, to ya sani ƙarshe fa ba inda zai tafi sai ina? Sai wuta. Allah Ubangiji ka kare. Sai Allah ke cewa me?
أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa afaman wa'adnahu wa'dan hasana, shin yanzu mutumin da muka yi mai alƙawari, mumini kenan, muka mai alƙawari na kyakkyawa wanda yake ita ce aljanna, yanzu irin wannan fa huwa laqihi, kuma tabbas sai ya haɗu da shi, domin alƙawarin Allah shi gaskiya ne. In dai Allah ya maka alƙawari, tunda haka jina cewa mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun, ita aljanna fa Allah yayi alƙawarin ta, sai ce gawa masu taqwa.
Fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min kaza. Allah ya gama zayyanawa kuma ya ce fa yayi ta ne uiddat lil muttaqin, ya tattale ta ga wanda suke masu tsoron Allah, masu yin addini irin yadda Allah subhanahu wataala yake so. Kai kana ganin Allah zai saba? Allah ce ba zai saba ba. Fa huwa laqihi, lallai idan ya aikata, lallai sai ya haɗu da wannan alƙawarin na Allah. Kamar matta'anahu mata'al hayatid dunya, shin zaka haɗa irin wannan da Allah ya mai alƙawari da irin mutumin da muka jiyar da shi daɗin rayuwar duniyar nan wanda ke muzayyaf, abu ne wanda kawai an yi shi ne aka ƙaƙalo shi, aka ainihin ƙawata shi, ba tabbas ba? Thumma huwa yawmal qiyamati mil muhdarin. Sa'annan shi ɗin fa a ranar tashi alƙiyama ya gama rayuwar ta duniyar, sai ya gama za a halatto da shi gaban Allah, a fara mai tambayar silili. Yawma tublas sara'ir, ana mai tambaya ta tonan silili, tonan asiri. Ya ka tara dukiyar? Ya kai amfani da ita? Ya kaza, ya kaza. Ƙarshe kuma a gama dukiyar nan ana jefa shi a wuta. Ba zai ɗau tsawon lokaci ba a ɗan fito da shi a ce, to yanzu a duniya ka taɓa jin daɗi? Wallahi wannan ɗan mintin da zai yi a cikin wuta zai ce tun da ke bai taɓa sanin me daɗi ba. Ma'ana wannan azabar da aka fara ɗanɗana mai ta mantar da shi dukkanin daɗin duniya. To menene amfanin mutum rayuwar shi gaba ɗaya kacokan a ce ya miƙa wa duniya, ba zai dinga hangen lahira ba saboda ya tattale ta? Allah Ubangiji ka shirya da mu hanya madaidaiciya. Allah yake cewa ne:
ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون؟
Na'am.
قال الذين حق عليهم القول ربنا ربنا هؤلاء الذين أغوينا، ربنا هؤلاء الذين أغوينا أغويناهم كما غوينا، تبرأنا إليك، ما كانوا إيانا يعبدون.
Na'am. Allah subhanahu wataala ke cewa wa yawma yunadihim, ranar da Allah subhanahu wataala zai kiraye su, wannan ranar tashin alkiyama kenan. Fa yaqulu, sai Allah ya ce da su, aina shuraka'i alladhina kuntum taz'umun? Ina mutanen da kuke hada su da ni, kuna shirka da ni da su, kuna rai cewa idan an zo ranar lahira za su zama masu ceto gare ku, ko kuma za su zamto muku su ne suna gaba, za su ja ku su shigar da ku aljanna. Ina suke? Ban gansu ba, su ma suna ta kansu. Qala alladhina haqqa alaihimul qawl, waɗanda suka ƙirƙiri wannan bauta gare su, suka dinga yin shirkan, masu biyan, wato mabiyan kenan, wanda azabar Allah ta tabbata a gare su ganta ƙuruƙuru a gobe kiyama, za su ce rabbana haula alladhina aghwayna, ya Ubangijinmu, waɗannan shedanin mutane da aljanu kenan ko, su ne waɗanda suka batar da mu a gidan lahira, suka dinga zuwa mana da maganganu suna ta ruɗan mu, da haka muka daina sallah, muka daina azumi, muka daina kaza. Kamar da muke gani yanzu shedanu sun yawa. Akwai wanda suke da sunan musulunci, in ka tambaye su sai muka su musulmai ne, amma zaka ba sa azumi, ba sa sallah, suna shan giya, suna zina, duk wani abu da Allah ya haramta su kuma abin da suke yi kenan. Duk abin da Allah ya ce ai sai su ce ba za su yi ba, kuma wani shine wai haƙiƙa ta addinin musulunci. Yanzu wa suka batar da su? Shedanun waɗannan shugabannin nasu suka ce sun ɗauke musu ibada, dan sun ce sallah wahala ne, tutsin jaki, sun ce azumi yunwa, sun ce kaza, suka rudar da su. To ranar za su ce haula alladhina agawaina, ya Ubangiji, waɗannan shedanin su ne waɗanda suka batar da mu, ya Allah. Su kuma a lokacin sai su ba da amsa, sai su ce mi agwainahum kama gawaina, ai ba mu muka fara batar da su ba, biyayyar da suke yi mana ne sai suka samu ka fandare muka cewa ashe muna da wata dama akan zamu iya batar da su. Daga nan muka da kakalo musu abubuwa na addini. Wani shine agwainahum, eh mun fa batar da su ne kama gawaina, kaman yadda su ma suka fara batar da mu kenan. Idan muka ɗauka da su shugabannin da su mabiyan, kowa na batar da kowa ne. Yanzu aka samu kasur gumin kato ne zai zo yana alwala wai a matsayin waliyi, saboda an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan yayi kaki ƙasa na haɗewa ko sahabbai suna me, suna ainihin gogoriyo. Sai ga katan banza yanzu ya zo yana alwala, shi ma yana haka da ruwa ana bi ana ɗiba, yana kaki ana ɗiba. Yan ta kai haka suke miƙa hannu, ko alwalan ma ba su iya ba.
Ana musu. Ma'ana yanzu matsayin ya zama matsayin nawa? Na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan kuma yanzu su ma za su fara ba su ainihin me? Command. Tunda sun gano cewa yanzu waɗannan sun batar da su, sun ba su matsayi na manzan Allah, nan gaba ma sun ba su matsayi na Allah, in za su fara su yi musu sujjada, sa'an nan kuma sun ga kirayensu. Yanzu su waɗannan ƙananun sun batar da wa manyan, to su kuma manyan sai su fara ba su ma abubuwa na batarwa. Wannan shine abin da ya faru da mutane da wa da aljanu. Wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Sai gashi an samu mutane cike, wato mazaje a cikin mutane, suna zuwa irin gurin bishiya, irin gurin shuci, gurin waɗansu abubuwa, suna kiran aljanu manya-manya akan su dinga ba su taimako akan wawayen cikin su. Sai suka gano cewa yanzu ɗan adam ashe tsoron aljani yake ji, su kuma fazaduhum rahaqa. Kaga da san ba san da haka ba. Yanzu mutane sun batar da wa shedanin, su kuma shedan yanzu fazaduhum rahaqa, sai suka ƙara musu tsoro, suna cewa yanzu sai ka yi yanka, sai ka kashe kaza, sai ka aikata kaza. To yanzu shine abin da Allah subhanahu wataala ke hakaito mana, mu gane cewa lallai manya sun batar da ƙananu, su ma ƙananun sun batar da wa da ainihin manyan su. Shi yasa ƙarshe za su ce tabarra'na ilayk, ya Ubangiji, mu yanzu mun yi baran-baran da waɗannan, mun dawo zuwa gare ka, a lokacin da dawowa zuwa ga Allah kuma ba dai musu amfani ba. Ma kanu iyana ya'budun. Za su ce ya Ubangiji, mu fa waɗannan ba mu sa kasance suna bauta mawa ba. Bisa ga lura da lokaci ne kamata ce mun tsaya insha Allah. Akwai mai tambaya? To alhamdulillah, abinda muka yi daidai muna fata Allah subhanahu wataala ya tara mu a cikin ladan baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure muna fata Allah subhanahu wataala ya fi mana. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin ya rabbal alamin. Yawa jama'a, insha Allah muna ƙara kusantar lokacin rufe tafsiri. Ban san sai ana goban ci gobe, amma dai muna sa rai in Allah ya da zuwa ranar Lahadi azumi ya kai 25, to muna sa rai in Allah da zamu rufe wannan tafsir. Allah ya sa mu dace. Amin ya Allah. Yawwa. Ni yau ne lokacin da ga ya sauri.